A jamhuriyar Nijar, karo na biyu kenan ɗan tsakanin nan da Kiristoci ke gudanar da bukukuwan Kirsimeti a ƙarƙashin mulkin soja. A bara dai Kiristoci sun gudanar da bukukuwan ne a ƙarƙashin takunkumin ECOWAS, wanda ya dakushe farin cikin Kiristoci da dama. A bana harkokin da ɗan sauƙi, kamar yadda za a gani a wannan rahoto na Yusuf Abdullahi daga Yamai.
Yadda mabiya addini na Kirista a jamhuriyar ta Nijar suka gudanar da bikin Kirsimeti na bana kenan, wanda ke nuna murnar zagayowar ranar haihuwar Yesu Kiristi.
Gaskiya wannan lokaci lokacin na murna da farin ciki zuwa ga 'yan uwa, kuma lokacin na nuna farin ciki da muna da ƙauna ta Allah wadda Ubangiji na zuwa gare mu.
Mabiya addinin na Kirista a jamhuriyar ta Nijar sun gudanar da ibadodi a majami'u daban-daban na ƙasar da sada zumunta da kuma taimakon juna.
Yau ranar Noel ce kuma muna farin cikin mu zo nan muna gaida Yesu.
An yi abubuwa da yawa sabi da yawa dai, an yi waƙoƙi, an yi rawa, an yi sujada, an yi addu'o'i, komi an yi.
Ina jin murna domin ranar Yesu ne, saboda Yesu ya mutu bisa gicciye domin mu.
Lura da yadda wasu yankunan Nijar ke fama da matsalar tsaro, mabiya addinin na Kirista sun yi amfani da wannan damar wajen yi wa ƙasa addu'o'i.
Kulliyomi cikin addu'anmu muna addu'a Ubangiji ya tsare ƙasa, ya kawo kwanciyar hankali, ya kawo lafiya.
A bara dai Kiristocin na jamhuriyar Nijar sun gudanar da bukukuwan na Kirsimeti ne a ƙarshen takunkumin ECOWAS, wanda ya rage wa bikin armashi, duk da cewa a bana al'umura na da ɗan sauƙi ba kamar bara ba, to amma bikin ya ci karo da matsananciyar tsadar rayuwa.
A wannan lokaci da wannan yanayi da muke ciki, idan mun samu mu karɓa da hannu biyu.
Su ma dai matasa mabiya addini na Kirista jamhuriyar Nijar sun yi amfani da wannan damar ta Kirsimeti wajen faɗakar da 'yan uwansu matasa mahimmancin zaman lafiya a wannan lokaci da ƙasashen duniya daban-daban ke fama da rikice-rikice.
Duk abin da aka samu don mu ɓata yanayin ƙasarmu, yanayin zamantakewanmu, yanayin mahallinmu ba abun alheri ne gare mu ba. Tunda in tarzoma ta tashi da mu ne matasa za a fara yannan.
A jamhuriyar Nijar dai akwai kyakkyawan mu'amala tsakanin musulmi da Kirista. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA daga Yamai, jamhuriyar Nijar.